Barkanku da zuwa shafin mu ta Alqurbani TV. Ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, bi ni'mati tatimmu salihat. A godiya ga Allah da labari da muke samu cikin daren nan game da samun nasara da shi elected governor Uba Sani da ya samu nasara a wannan zaɓe da aka yi a jihar Kaduna. Godiya ga Allah 100% bisa namijin ƙoƙari da shi Malam Nasiru ga Nasiru El-Rufai ya yi wajen ganin an samu wannan nasara. Muna godiya 100% kuma muna addu'a da fatan alkhairi zuwa ga shi Uba Sani da mataimakiyarsa Malama Balaraba da sauran waɗanda suke kewaye da su wajen ganin wannan nasara ta tabbata. Ko shakka babu wannan nasara ba ga mu ba ne kaɗai, ga addini ne baki ɗaya. Ko shakka babu an taron dangi domin ganin an kai addininmu bango, amma dai Allah ta'ala ya nuna musu wa ya aballahu illa an yatimma nurahu walau karihal kafiruna. Allah ya ƙi sai ya cika haskensa. Kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya rubuta cewa zai galaba shi da manzannansa. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah zai taimaki manzannansa da wanda suka yi imani a nan duniya da ranar kiyama. Allah ta'ala ka samu cikin waɗanda Allah zai taimaka. Saboda haka muna addu'a Allah ta'ala, kamar yadda ka ba da wannan nasara, ka ba da nasara ta fuskar yadda za a yi adalci ga kowa da kowa. Wannan ba shi ke nuna cewa za a yi rashin adalci ga wanda ba musulmi ba, a'a, kawai dai ana so a nuna musu izza ce, amma adalci kam za su same ta. Duk sawa'un ka zaɓi Uba Sani ko baka zaɓe shi ba, insha Allahu za ka samu adalci da jin ƙansa ƙarƙashin jagorancinsa. Haka muke fata. Su ma su yi ƙoƙari su kwatanta wannan adalci domin su a tabbatar ma musu da cewa addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya, ba addini ba ne na danniya, ba addini ba ne da yake ƙoƙarin tauye hakkin wani. A'a, addini ne da yake ƙoƙarin daidaita zamantakewan al'umma. Dukkan wanda suka ga sun zo a wancan ɓangaren suna so sai sun kawo nasu, to ba wai manufarsu zaman lafiyan al'umma ba, ba wai manufarsu ci gaban al'umma ba, a'a, sun zo da yaudara ce. Allah ya nuna musu ya fi su sanin makaman aiki, sai ya nuna musu nashi ƙudurar da iko. Yanzu ya zama darasi ga dukkan wanda yake ganin zai je ya nemi goyon bayan arna domin ya ga ya kai ga nasara, to ya sani neman goyon bayan Allah ake, ba goyon bayan wani ba. Ka nemi goyon bayansu ba abin da za su baka. Har kullum abin da mutanen ba su gane ba kenan a harkar mulkin Najeriya shine tunaninsu dole sai ka nemi goyon bayan kafirai za ka iya cin nasara. To ya nuna cewa ba a Kaduna ba haka ba ne, a Najeriya ma ba haka ba ne, tun daga shi Tinubu bai samu goyon bayansa ba, tare da haka ya ɗare mata wato garagar mulki. Nasiru El-Rufai a 2015 haka nan ya bai samu goyon bayansu ba. A ko da yake zan ce ya samu goyon bayansu a 2015, 2019 ne bai samu goyon bayansu ba, kuma ya kai ga labari. Gashi kuma yanzu ba tare da su ɗin ba, they are nothing. Ba komai ba ne su, tun daga shi ta tabbata ana iya yin nasara ba tare da su ba. To ko shakka babu wannan darasi ne mai girma, kamar yadda lamarin ka zuwa ga Allah ga wani ɗan adam ba da yake baya iya bayarwa baya iya hana. Haka godiya da fata alkhairi ga mutan jihar Kaduna baki ɗaya wanda suka amsa kiranmu, suka fito suka yi zaɓen nan, kuma aka zaɓi wannan bawan Allah. Insha Allah muna kyauta zaton zai jajirce kamar na Malam Nasiru. Muna fatan ya zama alkhairi ga lokacin mutanen Kaduna baki ɗaya. Kaduna dai jiha ce ta musulmi, kuma ta tabbata jiha ce ta musulmi. Babu wani Kirista da zai fito ya nuna mana wata ƙarfa-ƙarfa ko wani iko da yake da shi kan cewa shi ma za a yi shiya wato ainihin mulki da shi. Ku zama 'yan biyu kawai, 'yan saurare, kuma insha Allahu ta'ala ba za a yi zalunce ku ba, saboda dama addinin mu bai gaji haka ba, bai gaji cin mutunci ko zalunci.
Ko danniya ko wani abu makamancin wannan ba. To Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi